Birtaniya ta ce an kai wa jirgin ruwanta na dakon mai hari a mashigin Hormuz. 'Yan bindiga sun kashe manoma kusan 20 a jihar Zamfaran Najeriya. Cutar kwalara ta kashe mutane 24 a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Birtaniya ta ce an kai wa jirgin ruwanta na dakon mai hari a mashigin Hormuz, to sai dai direban ya ce babu wanda ya samu rauni. Cibiyar bin diddigin zirga-zirgar jiragen ruwa ta Birtaniya UKMTO ta rawaito cewa wani makami ne ya fada kan jirgin wanda ya ingiza ƙararrawar nan da ke ankarar da mutane yiwuwar fuskantar hari. Ita ma Bahrain ta ce an kai wa jirgin ruwan ta hari a mashigin ruwan na Hormuz a wannan Asabar, wanda take kyautata zaton ramuwar gayya ne daga Iran bayan farmakin da Amurka ta kai mata. Musayar hare-hare tsakanin Rasha da Ukraine ta janyo asarar rayukan mutane biyar yayin da wasu da dama suka samu raunuka. A saƙon da babban jami'in gwamnatin Ukraine na lardin Dnipro ya wallafa a dandalin Telegram, ya ce mutum ɗaya aka kashe a gabashin garin sannan 20 suka jikkata, yayin da shi kuma gwamnan lardin Sumi Oleg Grigorov ya sanar da mutuwar mutum guda a yankinsa bayan hare-hare ta sama kusan 30 da Rasha ta kai wa Ukraine na jirage marasa matuƙa. Ita kuwa Rasha mutane uku aka kashe mata hare-haren na cikin daren Juma'a zuwa wayewar garin Asabar a lardin Belgorod. Hadarin wani jirgin wato hadarin wani ƙaramin jirgin sama a ƙasar China ya yi sanadiyar mutuwar matukinsa tare da jikkatar wasu mutane 13 da ya faɗa kansu a birnin Beijing, kamar da hukumar ƙasar suka sanar a yau Asabar. Jirgin ya faɗa kan wani dogon gini mai hawa 108 mai ɗauke da wato ma'aikata 12,000 da ofisoshinsu da ƙarfe 5 da minti 55 na yammacin Juma'a agogon China, daidai da ƙarfe 9 da minti 55 na dare agogon GMT. To sai dai babu ƙarin haske kan abin da ya janyo faɗuwarsa. Da na aka garzaya da waɗanda suka samu raunuka a asibiti don ba su kulawa. Rabon da birnin Beijing ya fuskanci haɗarin jirgin sama tun shekarar 2022 lokacin da wani jirgi mai saukar ungulu ya faɗi tare da halaka mutum biyu da ke cikinsa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutane 17 sanadiyar wani harin ta'addanci da 'yan bindiga suka kai a kan manoma a jihar Zamfara tare da sace wasu da dama har yanzu ba san adadinsu ba a ranar Juma'a. 'Yan bindigar haye akan babura da dama sun farwa manoma a ƙauyen Tunga Ɓaure sannan suka buɗe musu wuta, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar Talatan Mafara Yahaya Abubakar Yari ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa AFP lokacin da ya je jana'izar mamatan. Mazaunan ƙauyen sun fusata matuƙa bayan faruwar lamarin, inda suka fantsama kan babbar hanyar garin suna zanga-zangar neman ɗaukin mahukunta don kare rayukansu da dukiyoyinsu, in ji AFP. Ko a ranar 12 ga wannan wata na Yuni sai da 'yan bindigar suka kashe manoma 17 sannan suka jikkata wasu biyar lokacin da suke tsaka da aikin gona a kusa da yankin Maradin. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta ayyana barkewar annobar cutar kwalara a ƙasar bayan mutuwar mutane 24 a Bangi, babban birnin ƙasar, inda aka tabbatar da kamuwar mutane 197. Ministan lafiyar ƙasar Pierre Somse ya ce annobar ta ɓarke ne a yankunan Bimbo da Mbaiki da ke kudu maso yammacin birnin Bangi, kuma ta suka tsaurar matakan kariya domin daƙile yaɗuwarta. Haka zalika Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta tsaurar matakan kariya daga yaduwar annobar Ebola, wadda makwabciyarta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ke fama da ita a wannan lokaci. Birtaniya ta sanar da wani shiri na baiwa masu neman faka da 'yanci rani damar zama a ƙasar bisa doka da oda, tare da baiwa ƙungiyoyi da jami'o'i har ma da al'umma damar ɗaukar nauyinsu. Sakataren harkokin cikin gidan Birtaniya Shabana Mahmood ta ce tsarin zai fara aiki a ƙarshen wannan shekara ta 2026, tamkar yadda tsarin yake gudana a ƙasar Kanada. Firaministan Birtaniya mai barin gado Keir Starmer ya shafe tsawon mulkinsa na shekaru 2 yana yaƙi da kwararar bakin haure da suke shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. To sai dai babu tabbacin ko mutumin da ake hasashen zai gaje shi, wato Andy Burnham, ko zai ɗabbaka tsarin da zai gada. Bugu da ƙari babu tabbaci ko sakataren harkokin cikin gida Shabana Mahmood za ta ci gaba da riƙe matsayinta na a sabuwar gwamnati, la'akari da kusancinta da Mr. Starmer. To ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. Ai saurari lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Samfurin motocin haya na Uber, Bolt da ma InDrive Waɗanda dukkaninsu motocin tasi ne na zamani, domin kuwa ana amfani da manhaja ne domin ma'amala tsakanin mai buƙata da kuma direbobin da ke tuka irin waɗannan motoci. Shin yaya wannan al'amari yake ne, kuma wace gudunmawa yake bayarwa ga tattalin arziki da ma samar da ayyukan yi? Wannan ne batun da za mu duba a shirin na wannan makon. Uwais Abubakar Idris ne yake gabatar da shirin na wannan makon.
Cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa. Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamanina.
A shekara ta 2014 ne dai Najeriya ta bi sahun sauran ƙasashen duniya da suke amfani da tsarin tasi na zamani ta amfani da manhaja ta wayar salula irin na Uber da Bolt. Bayan ƙaddamar da shi a birnin Legas, abin da ya sanya ƙasar zama ta huɗu a Afirka da ke amfani da wannan samfurin tasi na zamani a wancan lokaci. Direbobin da suka shiga shirin ya buɗa musu wata kafa ta musamman na samar da ayyukan yi da ma ƙarin samun kuɗin shiga a aljihunsu. Malam Tanko Abubakar yana da ilimin boko mai zurfi, amma ya shiga aikin tuƙi a wannan tsari.
Ni driver ne da nike Uber da kuma Bolt da InDrive. Magana gaskiya, ɗauka cewa ni ma ina ko karatun ma da na yi zai amfani ne ta wannan ɓangaren ba. Saboda wani harkar Uber da Bolt da InDrive duka a harka ce ta ilimi. Na farko dai za ga inda fasinja yake da inda za ya da kuma nawa zai biya ka. Ni kaina in ne magana akan kaina, ta canza rayuwata saboda na samu dubban alkhairai ta wannan hanyar aiki da Bolt. So muna da waɗanda da yawa sanadiyar wannan aiki da suke na tuƙi ta hanyar Bolt da InDrive da Uber sun samu taimako daga dubban mutane wanda babu adadi, wanda ina ɗaya daga cikin mutanen da na taɓa samun taimako daga mutane daban-daban. Sun zo da tsari na musamman saboda sun sama wa dubban matasa ayyukan yi. So da yawa za ka ga mutane sun akwai mutane da yawa wasu ma ayyukan su ma suka aje saboda abin da suke samu bai kai abin da suke samu a harkar kamfanonuwan nan ba. Sun taimaki direbobi da fasinjoji, saboda da in ka duba kamar ni a nan Abuja nake aiki, za ka ga Abuja da in kana da mota za ka je ka sha mai gidan mai, kai ta bi kan titi kana ta danna hon kana neman fasinja. Shi ma fasinja yana gidan shi sai ya fito kan titi ya tsaida ka, ya ce maka wuri kaza za ni, nawa za ka kai ni, kai ka ce kaza, shi ya ce kaza.
Harka dai ta bunƙasa inda ta tashi daga motoci har zuwa babura da ke kara kaina domin kai saƙonni a biranen Najeriya, musamman Legas da Abuja da Port Harcourt. Alƙaluma daga ofishin tattara bayanai na Najeriya sun nuna cewa mutane miliyan 1.750 ne ke amfana da manhajar Bolt a ƙasar. Malam Ashir Muhammad Gwaram ma'aikaci ne da ke haɗa aikin albashi da sana'ar tasi ta Bolt a Abuja, hedkwatar gwamnatin Najeriya.
Idan na tashi daga aiki nakan zagaya a da kafin ita Bolt ɗin da Uber ta zo. Nakan zagaya ina fim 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 fim. To abin wani sa'in sai ka zagaye unguwa gaba ɗaya ma baka samu fasinja ba. To shi yasa da wannan harka ta Bolt da Uber ta fito, wannan tsari, sai na yi ƙoƙari na rijista da su, saboda su kana tsaye ƙofar gidanka ma za a kira ka a baka fasinja. Gaskiya wannan tsarin ya fi wancan sau 100,000, saboda wannan kan aiki dai sai dai ka gaji ko da ba riba, sai dai ka gaji. In na fita daga kaman ƙarfe 6 na yamma zuwa 11 dare zuwa 12 dare, akalla ƙasar in na jujjuya bayan na biya su kuɗin su zan iya tsira da 10,000 a da kenan, lokacin da ba tsadar mai sosai.
Samar da ayyukan yi ta hanyar amfani da manhajar tasi ta Bolt da Uber na tafe ne da bunƙasa tattalin arziki na direbobin da ma samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnatoci, musamman a matakin jihohi. Amma in an auna, menene mizanin gudunmuwar da suke bayarwa a fannin tattalin arziki da ci gaban ƙasa?
Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne da ke Najeriya.
Yawan kuɗi wanda ake ganin an samu a shekara ta 2025 ya kai dalar Amurka miliyan 303, wato kwatankwacin naira biliyan 450 kenan a darajar naira. Haka aka samu a wannan sana'a a cikin Najeriya. To kuma an yi kiyasin cewa nan da shekara ta 2029, wato kimanin shekaru 3 kenan na masu zuwa, ana iya samun dalar Amurka miliyan 477, wanda yake daidai da naira biliyan 715, kuɗin da ya ninninka haka. Saboda haka wannan tsari ne sosai wanda yake taimakon tattalin arziki. Kaga akasarin ma'aikatan Bolt nan da Uber suna da, zaka gansu wasu ma masu digiri ne, sun yi karatu, masu masters digiri, wani ma ma'aikaci ne na gwamnati. Albashinsa bai ishe shi ba ya yi hidimomin gidansa, saboda haka zai ɗauki motar ya mata rajista da yake hawa da suna yana ɗan taɓa Bolt ɗin, in ya tashi aiki ya je ɗan rinƙa yi, yana ɗan samun ƙarin na cefane da sauran kayayyakin biyan bukatu na yau da kullum.
To baya ga bunƙasa tattalin arziki na direbobi da samar da kuɗaɗen shiga, wannan tsari ya samar da sauƙi ga masu amfani da tasi na zamani. Hawa'u Laila Barkindo na cikin masu amfani da wannan tsari.
Da farko Uber da yana ma amfani sosai gaskiya, saboda wannan ma zamanin da muke ciki duk muna son abu mai sauƙi da kuma sauri. Amma kana zaune a comfort zone ɗinka, za ka iya order ɗin Uber, ride ɗinka zai yi arriving a ƙofar gida ya ɗauke ka kuma ya kai ka inda kake so, kuma suna bin dokokin hanya gaskiya. Shi ma akwai tsaro, fasinja ma yana da alhakin ya duba, inda duk da wannan zamanin akwai bara gurbi, to kana da alhakin kai ma ka duba kafin ka shiga.
To sai dai kamar kowace sana'a, tsarin tasi na amfani da manhaja, musamman bayan fuskantar tsadar man fetur a cikin Najeriya. Malam Tanko Abubakar direba ne da ke amfani da wannan tsarin.
Na faka mota na tsawon wata 2 sakamakon rashin samu da muke yi a dangane da harkar da muke yi, saboda tsadan mai da aka samu da kuma su kamfanoni na waɗannan application da muke amfani da su, mun ta masu complain akan su ƙara kuɗi saboda muna fuskantar rashin samun wani abu. To amma sun ƙi amincewa su ƙara. Wannan dalilin ya sanya da yawan mu direbobi mun faka motocinmu saboda aikin ba zai yi ba, saboda gaskiya babu riba. Ya kasance wajen 35% suke caji, kashi 35 cikin 100, wanda in ka auna za ka ga cewa idan suka baka fasinja misali na 3,500, za ka ga abin da zai zama naka bai wuce 2,400 ko 2,500 ba. 1,000 zai zama nasu ne ko 1,000 da wani abu.
Tun dai an samu ɓullar wasu sabbin manhajoji da ake amfani da su wajen samar da sufuri na tasi a cikin biranen Najeriya. Waɗannan sun haɗa da InDrive, Lagride, Reader da dai sauransu. Mafi yawan waɗannan dai na cikin Najeriya ne. Ko wannan ya sauya yadda lamarin yake? Malam Zubairu Abubakar direban tasi ne da ke amfani da wannan manhaja a aikin da yake yi a Abuja.
Bambancin Bolt da InDrive yana da yawa sosai. Duk 1,000 suna da naira 250. Shi kuma wannan duk 1,000 suna da naira 100. InDrive kenan duk 1,000 suna da naira 100. Shi kuma Bolt duk 1,000 suna da 250. InDrive kuma sun fi ba da fasinja sosai, don fasinjan su turo, za su turo maka fasinja 10 ma lokaci guda, sai wanda ka zaɓa za ka ɗauka. To amma in ka je wurin fasinjan za ku yi ciniki, in ka ga kuɗin ya yi maka kaɗan, dole cinikin zai canza. Za ka tambaye shi, gaskiya wannan wurin da za mu je kuɗin ya yi kaɗan, kaza za ka bada sai mu tafi. To wanda amma kana faɗi mashi dama ya san eh wurin na ya fi haka, kana faɗi mashi kawai zai ce mu je. Shi kuma Bolt kana zuwa kawai ɗauka za ka yi.
Shikenan shirin ya kammala cif-cif, sai dai wani makon za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Murdin abokan aiki na a sashen Hausa na Deutsche Welle, Uwais Abubakar Idris ke cewa a zama lafiya.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A wani binciken da ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwar kayan gwari da ke a bakin gada Kaduna ta gudanar, ya bayyana yadda kasuwar dattawa da ke ci mako-mako wanda ke da maƙwabtaka da tashar jirgin ƙasa a garin Rigasa ke taimakawa ainin wajen samar da kayayyakin abinci daban-daban da sauran kayan gwari da ake safarar su daga yankunan karkara zuwa wannan kasuwar don saidawa a farashi mai rahusa, lamarin da ke bunƙasa cinikayya da tattalin arziki, abin kuma da ke taimakawa samarwa ɗumbin matasa ayyukan yi.
In jirgi ya sauka, za ka ga ƙarin jama'a sun ƙaru, sun bunƙasa a wurin nan. Za kasuwar nan ta cika ta cunkus.
Eh, gaskiyan magana ta dattawa ce. Tunda yanzu da an tashi za a ce za mu je kasuwar dattawa da ƙarshen kwalta ƙwarai. Saboda mu da ga mu ga jirgin ne ma, to saboda mun cika matse ma jirgin ne ma aka ta da mu a gurin, aka dawo da mu kasuwa. To mafarin da mu muka fara buɗe kasuwa kenan, mu 'yan awo.
Shirin hada-hadar kasuwanni na wannan makon, wanda ni Ibrahim Yakubu daga nan Kaduna zai jagoranci gabatarwa, zai yada zango ne kacokam a kasuwar dattawa ta garin Rigasa wanda aka fi ne da suna kasuwar Ubasani Cancan Gimudan Market ko kasuwar 'yan gwari. To madalla, kamar dai yadda rahotanni suka nunar, wannan kasuwa ta shafa shekaru da dama tana ci, inda kuma take taimaka wajen samar da kayayyakin abinci a farashi mai rahusa. A sakamakon yadda kasuwar ke da kyakkyawar alaka da sabon tashar jirgin ƙasa da ke sufuri daga Abuja zuwa Kaduna. Lamarin da masana tarihi ke nuna cewa 'yan awo ne suka fara buɗe wannan tsohuwar kasuwar, a cewar dai Malama Halima Usman da ke zaune a layin gada, ɗaya kuma daga cikin masu saye da sai da kayan gwari a wannan kasuwar.
Mu dai kan gaskiya kusan dai mu muka buɗe ta. Eh to gaskiya abun fa yana da daɗi, saboda mu da ga mu ga jirgin ne ma, to saboda mun cika matse ma jirgin ne ma har aka ta da mu a gurin, aka dawo da mu kasuwa. To mafarin da mu muka fara buɗe kasuwa kenan, mu 'yan awo na masara da gero, dawa da wuro haka, shinkafa ƙwarai. Mu ne 'yan gada da aka dawo da mu nan ba.
Ina na Kano, ina na Kano, Kararo kasuwa, kasuwa, ina na gari Kararo.
Babu shakka dai a duk ranar Asabar ne wannan kasuwa ke cika makil da mutane, inda 'yan kasuwa daga wurare masu nisa daban-daban ke zuwa domin baje kolin kayayyakin saidawa, abin kuma da ke sanya masu saye daga birane da karkara ke zuwa saye, a cewar Malama Halima Usman.
To ni dai gaskiya abin da nake kawowa masara, waken suya, wake fari, dawa haka, dauro. Eh to gaskiya sati sati ne, Asabar Asabar ba. To gaskiya da yamma ta fi cika. Ana so a dan shigo a yi cefane, wasu suna da uzuri zuwa da rana haka da safe, amma zuwa yamma gaskiya alhamdulillah, har da ranar ma wani zubin dai ana samun kasuwa.
To kasuwar dai, kamar yadda ake kiranta da suna kasuwar dattawa, hakan ba yana nufin tsaffi zalla ba ne kaɗai ke harkokin kasuwancinsu a nan, domin ko hatta matasa 'yan kasuwa na baje kolin kayayyakinsu da ake gani, a cewar Malam Yusuf Ciroma, makaddashin shugaban sarkin kasuwa.
Ba dattawa ne zalla suke harkar kasuwanci ba. Abin da ya faru tun farko, abin da ya sa wannan suna ya samu, layuka ne da ake yi, layin PRP, layin dattawa, layin mashi. To ikon Allah, su layin dattawa sai aka samu an su mutane daga ɗaya zuwa biyu, uku, huɗu, biyar suka fara a'aje kayansu na saidawa, masara, meye, magi, kaza kaza. To daga nan aka kai mutane sun yawa suna zuwa suna cin kasuwa a gurin. To shine har ya zama mutane suka kasaita gurin, ya zama babbar kasuwa. To amma dai kasuwar da muka sani a Rigasa ita ce Chanchangi Modern Market, wadda yanzu take da alaka da sunan Uba Sani Chanchangi Modern Market. Amma sunan ta ɗin nan da ake cewa da ta wa'ansu kuma suna kiranta da kasuwar yan gwari. Kasuwar yan gwari da mun akwai tumatir, akwai alayyahu, akwai tarugu, akwai tattasai, ba abin da babu. Wannan mako mako take ce.
Duk da yake dai a zahirance ana ganin gine-ginen faɗaɗa harkokin kasuwancin kasuwar na gudana. To sai dai babban ƙalubale da kuma koma bayar da kasuwan ke fuskanta sun hada da ƙarancin wuraren ba haya da rashin wuraren fakewar ruwan sama, musamman ma dai a wannan lokacin damina. Lamarin da ya sanya 'yan kasuwar ke janyo hankalin gwamnati wajen hanzarta kammala sabbin gine-ginen take gudanarwa, a cewar Malam Yusuf Ciroma.
Ita wannan kasuwa tana da alaka da tashar jirgin ƙasa, domin a yanzu haka ba za mu rasa sito-sito wa'anda wa'ansu mutane daga wajen gari kamar Kano, Sokoto, Zamfara zuwa Jigawa wa'anda suka zo suka kakkama guri sun saya a wa'annan manya-manyan sitottuka da shi mai girma shugaban wannan kasuwa Alhaji Bashir Liman ya gina. Akwai wa'anda suka zo suka saya. Tunanin idan jirgi ya fara mu'amala daga Kano zuwa Kaduna, ya wuce Abuja zuwa Lagos, to in suka samo kayan, in suka so kayan su, jirgi ya zo ya sauke, suka ɗauko, za su iya zuwa su aje a sito-sito ɗinsu a nan wanda ke nan sabuwar kasuwar gundumar Rigasa.
To shi kuwa wani babban ɗan kasuwa da ya fice wajen safarar kaya daga wurare masu nisa zuwa wannan kasuwar cewa ne da ya yi.
Sunana Umar Manaja Sa'idu, abin da ake kira na kenan. Duk wanda ke harkan kasuwa a nan ina tare da farashin kasuwa To, waken suya buhu ana sai da shi 65,000. Yauwa, masara kuma ana sai da ita 30,000. Muna samun sauƙi 100%. Duk abin da ka zo ka saya za ka ga sauƙi ne.
A halin yanzu dai ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa irin su Malama Halima Usman na fatar ganin bunƙasar wannan kasuwar kamar sauran manyan kasuwannin ƙasar da suka samu ci gaba.
Gaskiya ina so ta zama wata, ta zama abun alfaharinmu yau, ta yi ci gaba sosai yadda kowa zai sha mamaki. Amma yanzu kan ana ba da tarihin yadda kasan ta ƙauye ƙauyen ma yau.
Ya zuwa.